Bismillahirrahmanirrahim. Aminan Juna kashi na 9. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Aminan Juna. Littafin marubuciya Safiya Huguma, wanda yake zuwa muku daga channel ɗin Mrs. J. Munhom. Mai sauraro, a shirin da ya gabata, idan baka manta ba, mun kwana ne inda ba labarin Al'amin da suka haɗu last week za ta bashi ba, wanda ko full name ɗinsa bata gama riƙewa ba, gwara ma dai karatun dan a nan tafa kaure. Ina saurare fa. Sai dai kafin su kai ga cewa komai, wayar Rumana da ke gabanta ta shiga ringing. Gabanta ya buga ganin sunan Sadiq na yawo kan screen ɗin. Suka haɗa ido da Raihana, sai Raihana ta dake tare da ɗauke kanta. Da sauri ta dubi wayarta da ke hannunta, kana cikin murya mai sanyi ta ce, "Afwan, ashe exchanging phone muka yi." Ta faɗa tana ɗauke ta kan cinyar Rumana, ta maye mata gurbinta da tata wayar wadda ta ma kashe. To masu sauraro, a nan ne muka tsaya, ku kasance da ni a cikin ci gaban wannan littafi. Sanya wayar ta yi a silent, tana ci gaba da kallonta har kiran ya katse ba tare da ta ɗaga ba. Yana katsewa kuwa ta yi gaggawar kashe wayar baki ɗayanta. Yayin da gefe ɗaya Rumana da Rayyana ke kallonta. Rumana na kallonta ne cike da fargaba da faɗuwar gaba. Ganin ta kashe wayar ne ya sanya ta sakin ɓoyayyar ajiyar zuciya, tana hamdala cikin ranta tare da godewa Raihana. "Ni fa na yi wa abokina kamu." Duk suka waiwaya suka dube shi. Rumana dariya na cinta ta ce, "Kamun wa?" "Kamun Raiha mana." Kasa ɓoye dariyar ta yi, sai ta fashe da ita ta ce, "Tab, lallai ya Rayyan, ashe kana gab da shan kunya." Girarsa ya ɗage yana dubanta, "Kamar yaya?" "To ai Raihan da kake gani ba abokiyar haɗa kai bace ta wannan ɓangaren. Wallahi kunya kawai za ta baka. Nan da kake ganin ta ko zance bata taɓa tsayawa ba." Cikin mamaki ya dube ta, kana ya dubi Rumana. "Dalilin me?" Baki ta taɓe game da ɗaga kafaɗarta. "Ni ma bana ce ba, amma ta taɓa gayan har yau bata samu wanda ya dace da ra'ayinta ba." Koma yayi Rayyan ɗin shi sak yana dubanta. "I'm serious Raiha, na miki sha'awar Amir, abokin karatuna ne, tare muka kammala da shi, ɗan Jigawa ne Kazaure, amma asalin su 'yan Kano ne. Yana da hankali da nutsuwa, kuma na yi imani taku za ta zo ɗaya da shi. Na san shi, ke ma na san ki." Kanta na sunkuye ba tare da ta ce komai ba, yayin da shi kuma ya ci gaba da kallonta. Tana jin ba ta da ta cewa, abin da ya rage mata kawai ta baiwa Amir ɗin dama tunda har Rayyan ɗin ya yaba da shi. Don haka to kawai ta ce da shi. Cikin dabara ta sulluɓe wa hirar tasu, ta shige cikin gida, ta bar su a nan suna tsinkar fure. To ta yadda suka tsara yin ziyarce-ziyarcen su a dangi cikin satin da Rayyan ɗin ya dawo, hakan bata samu ba, sai da ya yi hutun kwana 3 ba inda yake zuwa, yana gida. Cikon kwana na hudun ne motocin da ya yi odar su suka iso. Guda uku ne sabbi fil masu azabar kyau da ɗaukar ido. Ɗaya tashi, ɗaya ta Ummu, ɗaya ta Abba ya siya mawa. Shekara 6 ya yi ya kammala masters degree ɗinsa a fannin computer science. Wani kamfani ne mai zaman kansa suka riƙe shi har shekara 3 yana musu aiki. Suna matuƙar ji da Rayyan ɗin sakamakon basira da ƙwaƙwalwar da Allah ya bashi. Mutum ne shi ɗan gaske, tsayayye, jajirtacce kuma mai riƙo da gaskiya da amana. To ka san halin Malam Bature, irin mutanen da yake son hulɗa da su kenan. Shi kansa ya san ba ƙananun kuɗaɗe ya samu da su ba, don suna ninka masa albashinsa ne duk don ya yarda ya ci gaba da aiki da su. Ko da ya tashi tahowa ya ajiye musu takardar barin aikin, ba haka suka so ba, hakanan suka ƙyale shi don babu yadda za su, amma sun sanar da shi duk lokacin da ya sauya ra'ayi suna maraba da shi. Ba ƙaramin murna suka yi da wannan kyauta ba, sosai suka dinga sa masa albarka. Sannan ya sanar da Abba filayen da ya siya guda biyu, ɗaya a nan jikin gidansu da suke ciki yanzu, ɗaya kuma cikin unguwar Rijiyar Zaki ne. Ya ce na Rijiyar Zakin nashi ne, yana so ya fara ginawa, wannan na kusa da su kuma nasu ne. Masha Allah, da kyau hakan ya yi Rayyan, Allah ya albarkaci rayuwarka, ya baka zuri'a ta gari. Ina ganin ko zuwa sati na sama lokacin abbanku Dalhatu ya dawo daga tafiya, sai a yi maganar sa aurenku kai da Rumana. Ko da ginin bai kammalu ba, in dai an samu iya inda za a iya ajiye ta, falillahi alhamdu. Ya ɗan sadda kai kawai yana sakin murmushi cikin jin kunya. Sun zaga dangi kuwa sosai yadda ya kamata, wanda kusan mafi yawa dangin Alhaji Dalhatu ne, tunda su ne mazauna Kano. Nasu ahalin kaɗan jigon suna Nijar, amma duk ɗaya ne Haka suke ɗaukar junansu. Kusan ziyarar kamar ƙara wata 'yar manuniya ta zama kan soyayyar da ke tsakaninsa da Rumana, wanda bai san da maganar ba a yanzu ya san da ita. Kowa murna yake da san barka tare da addu'ar ganin lokacin aurensu. Hutun da suka samu na makaranta saboda gama exams, da shi suka yi amfani suka mori lokacinsu. Hakanan Rumana ta samu damar ɓargaje soyayyarta da Riyan yadda ya kamata. Abu guda tak da ke mata barazana, yawan kira daga abokanta na makaranta maza da take samu, wanda hakan sautari yana dagula mata lissafi. Duk da ƙoƙarin kaucewa idon Rayyan da take, amma fargabar na nan tare da ita. Kimanin awarsu 2 kenan da shigowarsa cikin gidan. Banda wanka da ya sake da abinci da ya ci, babu abin da ya iya tsinanawa. Damuwar take dankare ƙasan zuciyarsa ita ta yi tasiri har gangar jikinsa, ta haifar masa da kasala. Bai son damuwa sam a rayuwarsa saboda bai tashi cikinta ba. Ɗaya daga cikin littafansa da yakan duba lokuta irin wannan da yake son ƙawatar wa kansa da tunani ya ɗauka ya soma duba shafi bayan shafi, wanda hakan ya ɗauke shi mintuna kusan 45. A hankali ya sauke littafin. Halayyar tauraruwar ciki sai ta burge shi, ya dinga bitar ɗabi'un cikin kwanyarsa ɗaya bayan ɗaya. Damuwar da ke ciki ta kwaso a guje ta tsinke zaren tunanin nasa. Tsaki ya ja bayan da ya gama tuna abin da ya faru ɗazu, gami da ajiye littafin a gefensa. Wayarsa ya ɗauka ya lalubo lambarta ya kira. Tana tsakiyar ɗakin nasu wanda ta baje littafanta na makaranta tana daidaita kansu saboda cikin satin za su koma. Sanye take da mutuniyar tata, wato doguwar riga, amma ta atamfa ce mai shan umbrella. Kanta babu ɗan kwali. Ta cire shi gefe saboda zafin da take ji sakamakon tsefe kan da ta yi. Gashi da cika, don haka bata fiye tsifa ba in dai ta san ba wankin kai ko kitso za ta ba saboda damunta da yake yi. Lokaci-lokaci takan ɗaga kai ta dubo Rumana da ke kwance rigingine kan gadonta. Tun ɗazu ta lura akwai damuwa sosai kan fuskarta, amma ganin bata ce da ita komai ba ya sanya ita ta fara yin shiru. Ba ta da aƙidar shishigi da son sanin halin da mutum yake ciki. Mawuyaci ne ta bi kwakwafin abin da baka kai ga gaya mata ko ka nemi ta sani ba. Ringin ɗin wayar tata ne ya ɗan ja hankalinta, da fara ƙin dubawa ta yi. Ga zatanta Faruk ne ko Al'amin, sai da ta ajiye littafin hannun nata sannan ta duba. Ganin mai kiran ya sanya ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta. Magana yayi da bata wuce sakan 5 ba. Duka suka ajiye wayar, ta juya tana duba Rumana da ke kwance tana chatin, amma damuwa kwance kan fuskarta. Yaran yan ke kira na, Rumana. Ajiye wayar ta yi da sauri ta miƙe daga kwanciyar tana dubanta. Ya shigo gidan kenan? E, tun da gashi ya ce yana ɗaki. Ko za ki tashi mu je tare? Tsoron fitar nake ni kaɗai. Kai ta girgiza tana taɓa baki. Je ki kawai, ba inda zani. Baki san faɗa maka ya ɗazun ba? Cikin zare ido Rehana ta soma naɗa mayafinta aka ta dube ta ce, faɗa kuma me ya haɗa ku? Ajiyar zuciya ta saki sannan ta ce, Sadiq ya ga ya kira ni, kuma fa ba wai wani hira ba ce, kawai gaisawa muka yi. Ya gayan ya dawo daga tafiyar da ya yi Japan, shi kenan fa. Kai Raihana ta shiga girgiza. Baki daidai ba Rumana, ban ga inda kika kyauta ba a nan gaskiya. Haba Rumana, wai maza nawa zaki aura ne? Ce miki akai soyayya nake da su? Duk wanda kika ganni da shi mutunci ya haɗa mu, kuma ba zan iya wulaƙanta su ba. Me yasa kuka kasa fahimta ne? Kun san matsayin yaran kuwa a zuciyata? Ke kin fi kowa sanin matsayinsa, Raihana. A yanzu idan na rasa yaran ina jin har na koma ga mahalicina ba zan yi aure ba. Shiru ne ya ratsa ɗakin. Tausayin Rumana ya fara ratsa ta, ganin yadda idanuwanta suka soma haɗa ƙwalla, da alamu maganar ta taɓa zuciyarta ne. Ita kanta shaida ce lamba ɗaya kan son Riyan da ke zuciyar Rumana shekaru bila adadin da bata san yawansu ba, tunda ko ita ɗin ma tare ta zo ta taras da su. Matsalar Rumana sakin fuska ga kowa da saurin sabo. Hakan sautari sai ta ce ka kori wanda yake yin ka, tamkar ka wulaƙanta shi ne. Ita kam ta rasa yadda za ta fassara abin. Bari na je na dawo. Kada ki damu, zan zo mu tattauna. Kin ji sisina yar tsalle? Ta ƙarashe maganar cikin sigar zolaya. Ta kuwa samu yadda take so. Dan murmushi Rumana ta saki tana share hawayen fuskarta. Cikin zuciyarta tana gode wa Allah da ya bata yar uwa irin Rehana. Sai kin dawo, ina jiran ki. In ce to kina gaida shi? Kai ta kada da sauri. Ni dai ban aike ki ba. Zaki aike ni ma. Kowa fa ya sani faɗan masoya hutu ne.
Ta magana tana ficewa a ɗakin tana murmushi. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga da sallama. Yana zaune kan kujera, ya jingina bayansa a makarin kujera yayin da ya miƙe ƙafafunsa bayan ya harɗe su saman center table. Idanunsa a limshe suke. Tsaf ɗakin yake, cike da ƙamshi da sanyin na'urar sanyaya ɗaki. Rayyan ba dai tsafta ba, akwai shi da ƙyanƙyami, hakan ya sanya yake gwani wajen tsafta. Ya buɗe ido ya kalle ta na 'yan sakanni, kana ya amsa mata ta mai da ƙofar ta ƙaraso, da hannu ya mata nuni da kujerar da ke fuskantarsa. "Gani ya Rayyan," ta faɗa cikin muryarta mai sanyi. Sauke ƙafafun nasa ya yi ƙasa sannan ya gyara zaman shi. "Raihana," yanayin yadda ya kira ta ɗin ne ya sanya ta ta saki nutsuwarta. "Na'am," ta amsa masa tana duba gefensa. "Ina so ki gayan wacece Rumana, ma'ana wacece Rumana bayan bari na gida. Ya Rumana ta kasance bayan ta girma?" Cikin rashin fahimta ta ɗago tana dubansa. "Yaya, ban gane me kake nufi ba." "Kin gane tunda gwari-gwari ne miki, sai dai ki ce kina buƙatar ƙarin bayani ko?" Ya faɗa yana sake daidaita zamansa. "Ina nufin ki gaya meye halayyar Rumana. Na tambaye ki ne saboda wasu abubuwa da na lura tattare da ita waɗanda za su iya haifar mana da matsala." Shiru tai tana jin ya ɗora mata nauyi mai girma. Tabbas Rumana ta jama'a ce, maza da mata, yara da manya. Ta yaya za ta gaya wa Rayyan haka ta sigar da zai fuskance ta? Ta sani kuwa sarai idan ta buɗe baki da niyyar cewa komai to za ta yi ƙarya ne. Ci gaba yayi da zuba mata ido har tsawon kimanin mintuna 10. Tuni ya gama karantar ma'anar shirinta. Gyaran murya ya kaɗan sannan ya ce, "Ni bari na gaya miki tun da ke ba za ki gaya min ba. Rumana na da tarin jama'a da take ma'amala da su. Ba wai ina nufin mummunan ma'amala ba, irin abin da kuke kira da friendship ko?" Bata san sa'ar da ta dube shi ba, da sauri ta fara girgiza kanta. "A'a, ka fahimce ta ya Rayyan. Kowace budurwa idan ta taso dole ta samu masu son ƙulla mu'amala da ita. Hakan yake ga kowace mace in dai tana da kan lokacinta. Ki haka kike?" Ya tambaye ta kansa tsaye. Ɗifte masa kama daga bisani ta ɗaga masa kai a sanye alamar e. Wani murmushi ya saki ya mai da bayan shi jikin kujera ya sake jingina ganin ta raina masa hankali. A hankali ya dinga kaɗa kansa sannan ya ce, "Kin manta tun kuna da majina a hanci na sanku? Ba sanin jiya ko yau ba ne ko gobe. Dube ni nan Raihana, ki ɗago kanki ki gaya min, ke Raihana ke ma haka kike?" Tana jin Rumana ta cancanci ta bata kowace iriyar kariya daga gare ta. Da ƙarfin gwiwarta ta ɗago ta dube shi. Tashin farko wani irin kwarjininsa ya cika mata ido. Ta gaza ci gaba da kallonsa yayin da shi kuma ya kafe ta da ido. Kunyar yi masa ƙarya ta mamaye ta. A hankali ta janye idanunta ta maida kan yatsun hannunta da suka sha jan lalle tana ƙare musu kallo. Shi ɗin ma maida idanunsa ya kan inda take kallo ɗin, kana daga bisani ya janye idanunsa. "Ka yi haƙuri ya Rayyan, za mu gyara insha Allah. Rumana na matuƙar son ka. Ni ɗin ma ina son ta, amma kuma ina da matuƙar kishi. Insha Allahu za mu gyara ya Rayyan. Yanzu haka tana ɗaki cikin damuwa, don Allah ka yi haƙuri." Shiru yana duban ta kamar ba zai tanka ba, har sai ta ɗago ta ga yana gurin, sai ta sake sadda kanta. "Please ya Rayyan, is okay, ki turo min ita." Murmushi tai tana duban shi. "Yau yayanmu, mun gode." Shi ma martanin murmushin ya maida mata, ta juya ta fice ɗakin. Da sassarfa ta ƙaraso motar, kana ta buɗe gidan gaba ta faɗa ciki. Ta dubi Rayyan da ke zaune cikin motar cikin shagwaba ta ce da shi, "Afuwan mai gidana, kaga ko kwalliyar ma ban kammala ba na fito." Ya ɗan saki fuskarsa yana ƙoƙarin tada motar. "Kin wuce haka gimbiya." Ya wuce sai ta waiwaya ta dubi Rehana da ke gidan baya a zaune. "Afuwa sisina." Kaɗa kai tai tana murmushi. "Ya zame min jiki." Suka yi dariya ita da Rumana. Dukkansu sanye suke da material peach mai abin ɗauri maroon. Ba ƙaramin kyau suka yi ba, kasancewarsu cikin sahun waɗanda Allah ya wadata da kyau. Biki ake yi na 'yar ƙanwar Alhaji Dalhatu Sumayya, wadda take jika ce a gun Hajiya Babba kamar yadda Rumana take. Yau ne dinner ɗin. Ummu ta ce Rayyan ɗin ya kai su, dama ya yi niyyar yin hakan don bai son su je su shiga motar wasu. Ɗaya hannun nasa ya sa ya zari CD plate ya tura ciki ya danna play, sannan ya rage sautin ƙasa-ƙasa. Waƙar Shehu Kan Giwa ta soma tashi cikin motar. Duk da tsohuwar waƙa ce amma kiɗanta ya fito rangadadau. Haka baitukan cikin waƙar a bayyane suke. Sosai Rehana ke son waƙar, ita da waƙar Ahmad Aruwa suna burge ta. Rumana ta tsaya da ɗaurin da take sannan ta bushe da dariya.
Haba ya Rayyan, ni na ɗauka wata haɗaɗɗiyar waƙa zaka saka mana, wannan ɗin mana da ma'ana, ki saurara ki ji. Na daɗe da saninta a gun Sisi, ta daɗe tana gayan hakan, ni kam har yau ba ni da ra'ayinta, ita ɗin ma mayyarta ce. Wani lokaci ra'ayinku da halayyarku ɗaya. Yanzu ya Rayyan, waye zai ce ka rayu cikin England don Allah? Ta faɗa tana masa dariyar tsokana. Ci gaba ta yi da ɗaurin ɗan kwalinta tana cewa, wannan waƙar ai sai su Abba da Daɗi. Ba kya ganewa Rumana, baki san karatun da ke cikin irin waɗannan tsofaffin waƙoƙin ba, in ji Raihana. Rabu da ita, bata san waƙoƙi masu ma'ana ba ne. Nan ƙaramar muhawara ta haɗu wadda ita ta taya su hira har suka kai wajen. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.